على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na mu koyi Ƙur'ani, wanda muke kawo muku daga nan gidan Alwilaya TV na Hausa. Da fatan Allah Ta'ala ya amfane mu da abin da muke karantawa. A zaman da ya gabata mun yi magana akan siffofi waɗanda harfa yake ɗauke da su. Su waɗannan siffofi a zaman da ya gabata ɗin mun raba su gida biyu. Muka ce farko muna da siffofi wanda suke harafi baya rabuwa da su a duk inda yake. Su ne a larabci ake ce musu as-sifatu dhatiyya lil huruf. Sannan kuma muka ce kaso na biyu muna da siffofi waɗanda harafi yakan siffanta da su a wani lokaci, a wani lokaci kuma yakan rabu da su. To su waɗancan waɗanda harafi yake baya rabuwa da su ko da yaushe mun raba su gida biyu. Muka ce akwai siffofi waɗanda suke suna da kishiyoyin juna, muka kawo su ɗaya bayan ɗaya muka kuma yi bayaninsu. Sannan muka zo muka ce akwai siffofi waɗanda suke su ƙwaya ɗaya ne, munfarida, as-sifatul munfarida, a ƙarƙashin su wancan siffofi waɗanda suke ba sa rabuwa da harafi kenan. Su ma kuma muka kawo su ɗaya bayan ɗaya muka yi bayanin su. To yanzu ba za mu maimaita abin da muka gabatar ba. Yanzu sabon darasinmu na yau shine as-sifatul aradiyya lil huruf, wato siffofi waɗanda suke suna bujirowa harafi ne, ma'ana ba ko da yaushe ne harafi yake ɗauke da waɗannan siffofi ba. To a nan mai magana yake, mai littafi yake cewa hiya sifat allati yattasifu biha harfu taba'an li harakatihi aw mujawaratihi li harfin muayyan, aw mujawaratihi li harfin muayyan, aw li sifati wa harakati harfil mujawir. Wato shi su as-sifatul aradiyya su ne siffofi waɗanda suke harafi yana sifantuwa da su saboda bin wasalinsu, mana saboda dalilin wani wasali da ya zo, to ga wata siffa dalilin wannan wasali, wannan wata siffa za ta zo. Alal misali idan muka ɗauka, kafin mu zo mu bayani, idan muka ɗauki ra misali, ra tana zuwa da kasara kuma tana zuwa da fataha da dhamma. Idan ta zo da fataha da dhamma to ana kumbura ta, sannan idan ta zo da kasara ana sirirta ta. To kaga wannan harafi na ra a nan ya ɗauki siffa ta kumburawa ko kuma ta siririntawa saboda ɗaya daga cikin wasali ko na fataha ko na dhamma ko na kasara. To kaga kenan wannan siffa ta kumburawa ta ra ba siffa ce ta irin wadda ta gabata a zaman da ya gabata wanda take ba ta rabuwa da harafi ba, a'a ta zo ne saboda dalilin wasali ko na fataha ko na kasara da abin da ya kama da haka. Ko kuma a wani lokacin harafi yakan yi mujawara, ma'ana makwabtaka da wani harafi ya zo kusa da shi, dalilin wannan alaƙa da ya kasance da shi da kuma kusanta shi da ya yi, yana da wata siffa, shi ma wannan harafi sai ya ɗauki siffan wancan harafi. A nan za mu iya ba da misali da alif. Alif na madda ko wa ta madda ko ya, idan harafi ya zo mai kumburi to su ma sukan ɗauki wannan, ya zo kafin su kenan, sukan ɗauki wannan siffa ta kumburi. Kamar misali idan muka ɗauki ta'un, Wanda yake da alif, za a ce ta, to ba za a wannan alif da aka ja shi, to zai ɗauki wannan sifa ta wannan ta ɗin wanda yake da kumburi. Hakanan idan harafi mara kumburi ne ya zo a wannan, to kaga kenan a nan wannan alif na madda ko wa ta madda ko ya sukan ɗauki siffa ta harafi saboda kusantar wannan harafi da suka yi, kamar yadda muka misalta. Ko kuma su ɗauki siffa ta harafi auli sifati wa harakatil harfil mujawir, ko kuma saboda siffa da kuma wasali na wanda yake da alaƙa da su, yake makotaka da su, kamar yadda duk muka kawo a cikin misalsalinmu. To wannan kenan abin da ya shafi bayani akan menene asifatul aradiyya lil huruf. Sannan kuma a bracket za mu ga cewa an sa musu ahkamut tajwid, wato daga nan malaman tajwidi sukan cewa wannan fasali da muka shiga sabo da kuma abin da yake da alaka da shi akan ce musu ahkamut tajwid, wanda galiban suna da hukunce-hukunce waɗanda suke suna da taka rawa sosai ko kuma suna ba da gudunmuwa sosai wajen karanta Alkur'ani mai girma ta hanya wacce take ingantacciya, wacce malaman tajwidi suka yarda da ita. To a nan a ƙarƙashin wannan maudu'i ko kuma a ƙarƙashin wannan unwani za mu yi magana akan waɗannan anawin da za mu karanto yanzu, wanda kuma za ku gansu. Anawin su ne, za mu yi magana akan at-tafhim wa tarqiq, kumburawa da sirirantawa. Duk da ya gabace mu a darussan da suka gabata, harfan da ake kumbura su da wanda ba a kumbura su, amma nan za su zo da wata siga ne daban. Sannan kuma za mu koyi, insha Allah ta'ala, za mu koyi al-idgham. Shi al-idgham shine shigar da wani harafi cikin wani harafi, ta yanda shi wancan harafin ɗin da aka shigar wani lokacin yana shigewa cikin shi bilkamil, ba za a iya karanta shi ko siffar shi ko wani abu ba. Amma wani lokacin wani harafi ɗin akan shigar da shi cikin wani harafi, wata siffa ta shi ta zauna ko kuma a ji ta ta fito. To wannan duk dai zai zo mana insha Allah ɗaya bayan ɗaya mu ji menene da kuma rabe-raben shi al-idgham ɗin, wato shine shigar da wani harafi cikin wani harafi. Sannan za mu insha Allah a ƙarƙashin wannan as-sifatul aradiyya lil huruf, wato siffofi waɗanda sukan haɗu da harafi wani lokaci kuma su rabu da shi a wani lokaci, za mu koyi ahkamun nuni sakina wa tanwin wal mimus sakina, su hukunce-hukuncen annuni sakina, nun wacce take da ɗauri, da kuma tanwini, wato faɗuwar wasilla, sannan kuma da hukunce-hukuncen mim wacce take da ɗauri. To wannan shi ma wani unwani ne ko kuma wani fasali ne a cikin karatun tajwidi wanda yake da matuƙar muhimmanci gaya sosai sosai, wanda lallai dukkanin mai karatun Ƙur'ani wanda zai koyi karatun Ƙur'ani, musamman wanda ya bai daɗe da farawa, to lallai wannan fasali to ba zai wadatu daga gare shi ba. Wannan kenan. Sannan za mu koyi alƙasru wal mad, taƙaitawa da kuma tsawwalawa, ma'ana taƙaitawa kenan a karanta harafi ba tare da an ja shi ba. Sannan madda kuma a karanta harafi tare da ja, maddoji, ahkamul mudud kenan. To wannan kenan shi ma insha Allah ta'ala zai zo mana a cikin shi wannan fasali. Sannan abu na gaba kuma na ƙarshe shine ma'rifatu harakatil ibtida bil kalimatil mabdu'ati bi hamzatil wasli. Ya musan cewa wace irin haraka, ma'ana wane irin wasali yake wannan kalmomin da suka fara da alhamza, wane irin wasali ya kamata a karanta wannan alhamza da su. Wani lokacin za mu ji a cikin Alkur'ani hamzatul wasli wacce take ba ta da fataha, ba ta da kasara ko damma, amma kuma wani lokacin za mu ji an karanta ta da kasra, wani lokacin za mu ji an karanta ta da fataha. Misali kalima ta al-yawm, al-yawm wannan alhamza ɗin ta farko babu fataha a kanta, amma za mu ji cewa mun karanta ta da a.
To wannan a ɗin daga ina ta samo? Hakanan wacce ta ɗauki damma ko kasra, a ina ta samo wannan kasra a lokacin da za a fara karatu da ita wannan alhamza ko kuma wannan kalma wacce take da alhamza? To wannan kenan a taƙaice. To abin da ya shafi unwanin farko shine at-tafkhim wat-tarqiq, kamar yadda muka faɗa a farko cewa akwai kumburawa da kuma sirirantawa. At-tafkhim fi lugha huwa at-tasmin aw at-tadkhim, shine kamar da yana muka faɗa, a ƙarawa abu, sa masa ya zama babba ko kuma kumbura shi da sauran abin da ya kama da haka, shine tafhimi. Ana cewa at-ta'zim, ma'ana ɗaukakawa. Ana wa didduhu at-tarqiq, kishiyar tafhim shine sirirantawa, bi ma'ana an-nahafa war riqqa, shine nahafa kamar mutum idan annahafa shine kamar siriranta, kamar mutum wanda yake baya da kiba akan ce masa annahif, ma'ana wanda yake mara kiba. Sannan arriqa shi ma abin da yake da raqiq ne, ma'ana baya da kauri, za a iya tankwasa shi in mai tankwasuwa ne ko kuma abin da ya kama da haka, kamar icce wanda yake ɗanye ne kuma baya da kauri, misali ana iya ce masa arraƙiq, ko kuma ganye na bishiyoyi da sauran abin da ya kama da haka. To wannan kenan dangane da su a tafhim, ma'anarsu a taƙaice kenan, da kuma shi a tarqiq kenan, shine ma'anarsu a lugance. A nan abin da za mu iya kawowa a cikin wannan babi ko kuma wannan unwani shine kumbura lam ta sunan Allah Ta'ala a cikin, muna magana kenan a cikin ruwayar Hafsu, saboda lam a ruwayar Hafsu ana kumbura ta ne idan ta zo a cikin sunan Allah Ta'ala wanda yake wannan lafazi na Allah ko kuma Allahumma da sauran abin. To saboda haka, amma a wasu ruwayoyin kamar ruwayar Warshu suna da inda suke kumbura lamun ba a cikin sunan Allah Ta'ala ba. To amma da yake tarkizin mu a cikin wannan darasi a kan ruwaya ce wacce take ta Hafs an Asim, to saboda haka ba za mu yi abin da ya shafi wata ruwaya din sosai ba, sai dai bi unwan na misali, ko kuma idan ya zamanto za mu nemi taimako da wannan domin mu bayyana wani abu. Amma za mu yi magana ne akan ita wannan ruwaya ta Hafs an Asim. To wannan kenan. A nan sunan Allah Ta'ala Allah kenan, idan ya zo da fataha ko kuma idan fataha ta rigaye shi, idan harafi mai fataha ko kuma mai dhamma ya rigayi lafazi na jalala, wannan lafazi mai tsarki na Allah a cikin karatun Alkur'ani kenan, to za a yi masa tafhim a nan, kamar yadda za mu gani a cikin misali, inna Allaha, nun tana da fatha, saboda haka ta rigayi lafzul jalala a nan, saboda haka wannan lam na Allah za a kumbura shi ne, ba za a ce inna Allaha ba, sai da a ce inna Allaha. Inna Allaha astafa Adama wa Nuha, inna Allah. Sannan qala Allah, lam tana da fatha, saboda haka lafzul jalala za mu kumbura shi mu ce Allah, qala Allah, qala Allah, ba za a ce qala Allah ba, saboda shi ne ka'ida wanda harafin da lafzul jalala, ma'ana sunan Allah Ta'ala, wanda harafi mai fataha ya riga shi, za a kumbura shi. Wannan kenan. Wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn, wa qala Allah, wa qala Allah. To wannan kenan, wannan shine harafi wanda fataha ta rigaye shi. Sannan muna da misalin harafi wanda damma ta rigaye shi, nasrullah, nasrullah. Ra Tana da dhamma, saboda haka da ta rigaye sunan Allah ta'ala, ko kuma mu ce da ta ɗauri wannan alhamza wacce take a cikin sunan Allah ta'ala, to wannan suna za mu karanta shi da kumburi shi ma. Nasrullah. Idza jaa nasrullahi wal fath. Nasrullahi, wannan kenan. Sannan ya'lamhu Allahu, alha tana da dhamma, ta ɗauri sunan Allah ta'ala, saboda haka za a ce ya'lamhu Allah, ba za a ce ya'lamuhu Allah ba. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamhu Allah. Wannan kenan. To sai abin da ya shafi shi kuma tarqiq. Wannan shine tafhimi a sura shi ta farko. Idan fataha ko damma ta rigayi sunan Allah ta'ala, wannan kawai yana da wannan hukunci kamar yana na faɗa ya keɓanta ne da sunan Allah ta'ala, wato lamun ɗin da take cikin sunan Allah. To wannan kenan, ko kuma Allahumma da sauran su. Wannan kenan. Sai kuma tarqiqul lam. Ya zami shi kuma siriran lam? Shine aka ce idza sabaqaha harfun maksurun nahwu bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. Anan ba za a ce bismillah ba, sai da ce bismillah. Allah can ana cewa Allah, nan a ce Allah. Qala Allah bismillah. To wannan shine misalin su wannan abu na farko kenan. Harafi idan fataha ko damma ta rigaye shi, lamul jalala za a kumbura shi. Idan kasara ta rigaye lamul jalala, za a siriranta wannan lamu a cikin sunan Allah. To wannan kenan. Sai abu na biyu shine idza sabaqa lafzal jalalati alifun wa wawun maddiyatan. Idan lafzul jalala, wawun ko kuma alif wanda suke da madda suka rigayi lafzul jalala, wannan suna na Allah Maɗaukakin sarki, suna mai tsarki, to saboda haka za a kumbura wannan lafazi na Allah ta'ala. Misali, wamallahu bi ghafilin amma ta'malun. Ma'anan tana ɗauke da alif wanda yake na madda ne, wanda a darasinmu na farko mun yi maganganu akan huruful madda. A nan ba maimaita zami ba. Wa ma a nan alif wacce take a jikin ma ta madda ce, saboda haka ta riga yi sunan Allah. A nan gurin za mu kumbura wannan lam na lafzul jalala. Wa mallahu, wa mallahu. Amma sai mun yi hankali sosai kada a kumbura ita kanta mimun ɗin garin kuma kumbura sunan Allah ta'ala. Wa mallahu, kada a ce wa mallahu. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Sannan misalin wawu, ita kuma wawun ta madda wacce ta riga sunan Allah ta'ala, wala taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum. Wala taj'alu Allah, wala taj'alu, wawul madda Allah, sai a ce wala taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum. Wannan shine misalin abin nan. Sannan wa turaqqaq idza sabaqataha ya'un maddiyatun nahwu wa man yujadilu Allah bighairi ilm. Wa minan nasi man yujadilu Allah, afwan, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm. Man yujadilu fillahi bighairi ilm. Fi anan tana da ya tamadda, saboda haka wannan ya da ta riga sunan Allah Maɗaukaki, to wannan lamun za mu kumbura, za mu siriranta ta anan, ba kumbura za a yi ba. Wa minan nasi man yujadilu fillahi, ba za a ce fillahi ba. Wa minan nasi man yujadilu fillah, man yujadilu fillahi bighairi ilm. To sai abu na gaba, idan idabtada alkalamu bi lafzil jalala nahwu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Idan karatu lokacin da magana ta fara da lafzul jalala, shi kanshi lafzul jalala din ya fara daga farkon magana wanda a kan shi ne zaka tashi. Misali, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ko kuma Allahu waliyul ladina amanu, nan kenan. Sannan wa tufarraqu idza dakhalat alaiha lamul jarra, inna lillahi, wa turaqqaqu idza dakhalat alaiha lamul jarra. Idan lam ta harafin jar ya shiga cikin wannan lafzul jalala ko kuma ya rigayi wannan lafazi na jalala, to za a masa tarqiq, wato za a siriranta shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah, ba za a ce inna lillah ba, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. To wannan kenan abin da ya shafi lafzul jalala. Idan an fara da shi za a kumbura shi, idan kuma lafazi na lam aljarra ta shige shi, lillah da aka ce daga farko aka kawo shi, to shi a nan za a siriranta shi. Na'am. Idan filtika isakinain, filtika isakinain, lokacin da haruffa guda biyu suka haɗu, to idan za a yi naƙalu a nan gurin shi ma za a siriranta wannan suna na lafzul jalala. Misali, qul huwallahu ahad Allahu samad. To idan za a haɗe nan, qul huwallahu ahadun lillah, inda za ka tashi daga kanta lafzul jalala mun faɗa cewa za a kumbura, amma nan saboda za a haɗe wannan naƙalu da aka yi na iltiqa'u, saboda iltiqa'u sakinani, idan haruffa guda biyu masu ɗauri suka haɗu, to idan za a karanta ba zai yi ba a karanta haruffa guda biyu a haɗe wuri guda masu ɗauri, sai a yi wa ɗaya haraka. To a nan qul huwallahu ahadun, wannan tanwini a nan in za a yi wasulu ana sa masa wasali ne, wasalin da ake sa masa kuma kasra ne. To saboda haka a nan zai koma kaman wancan hukuncin farko wanda kasra ta rigayi lafzul jalala, sai ya zamanto qul huwallahu ahadun illahu samad, qul huwallahu ahad Allahu samad. Amma idan za a wuce za a haɗe, za a ce qul huwallahu ahadun illahu samad. Wannan kenan. Saboda haka kamar yadda muka faɗa, za a yi wa ita wannan nun ta tanwinun na kan dal, saboda haka sai a kasara saboda haɗewa da za a yi na iltiqa'u sakinain, sai a yi masa kasara, sai a karanta shi maimakon qul huwallahu ahad ko ahadun, sai a ce ahadun, ahadunillahu, sai a siriranta wannan lafazi na lamul jalala. Saboda haka wannan zama namu a nan ne ya zo ƙarshe. Insha Allahu za mu haɗu a lokaci na gaba domin jin yadda shi wannan darasi zai ci gaba da tafiya insha Allah. Allah ta'ala ya amfane mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله.